Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turkashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin tonon asiran da Sheikh ɗin Musulunci suka yi guda biyu. Sheikh ɗin Musulunci Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto da shi da abokin shi da kawo mai ziyara, wanda dai ba san sunan shi ba. Masu saurare, tabbas a cikin wannan bidiyo da yi za ku ji yadda suke tona asiran manya-manyan jigajigan wanda suke ɗaure wa ta'addanci gindi a Najeriya, musamman ma kalar su Bello Turji Kacalla da ma wanda suke ɗaure musu gindi. Masu saurare, bara dai mu fara sa muku bidiyon Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto, daga bisani kuma ma sa muku wato da ɗaya bidiyon da masu saurare ku ji abin da ya wakana a cikin nasu bidiyon kamar haka kan al'amuran sha'anin ta'addanci a Najeriya.
Abubuwan da ka faruwa wanda ana kashe hatta jami'an tsaro. Muna roƙon Allah, musulmi daga cikin su Allah shi musu rahama. Kuna jin abubuwan da suka faru, to ka ɗauka dai daga garin ku Sokoto, cikin sati guda fa an kashe mutum ya kai 50 Sokoto. Gwamna yana nan gwamnan house, mai alfarma yana nan gida ne, sauran abin nan kowa yana nan, ba a ko ɗauki wani abu ba. Kawahin yaɗa labarai, gwamnatin Sokoto ta sai kawahin yaɗa labarai. Don haka kakka ma saurare, na faɗa muku, kakka ma saurare gidan rediyo, ba abin da suke yi wallahi in ba ƙarya ba. Ana nan ana kashe mutane Sokoto cikin wannan. Yanzu ku ɗauki misali dai abin da ka faruwa yanzu Isa da Sabon Birni. Don Allah bai kamata ma a ce gwamna ya rufe tahiya ko ina ba. Wai shekaran jiya sai gashi wurin buki. Ana nan ana kashe mutane cikin jiha te. Yanzu ku kalli, yanzu kallamu yaron Bello Turji, ƙauyuka sama da 20 ya tasowa ƙauyen Gatawa. Sama da ƙauye 20, ga yara ƙanana ga mata suna cikin wani yanayi, ba su ko san inda sun kamar an busa ƙaho. To kuma nan an ɗan ta'adda sun ka shiga garuruwa, garin Sakiru sun ka zo sun haka mutum huɗu, Makwaro sun haka mutum 14, sun ha koma wani ƙauye can gaba, sun ka koma can sun haka mutum uku. Kun ji abin da ya faru, kun ji abin da ya faru Illela nan cikin Gwadabawa shekaran jiya. Gashi nan dai a zona a kashe, a zona a kashe, amma manya kamar ba a yi komi ba. Mu abin da muka cewa, wallahi Najeriya tana cikin wani hali. In ka bar Sakkwato ka koma jihohi, kuna jin Borno abin da ka faruwa jiya da daddare wayuwar garin yau, sai da yan ta'addar Boko Haram sun ka zo sun haka shi kaftin na soja, sun hakoma sun haka shi wani ƙaramin soja. Kuma gwamnatin Najeriya tana nan tana cewa an samu tsaro. Kuma ka samu wani cikin jami'an tsaron Najeriya masu taimaka ma shugaban kasa ya to ya ce wai an samu tsaro 99 cikin 100 na harkar tsaro, saboda rashin sanin Allah. In ka koma Bauchi, haka yan ta'adda sun ka shiga suma sun ka zo jiya sun haka shi mutum 19 Bauchi. Kai gashi nan a kashe nan a kashe. To abin da zai baka takaici yanzu, ta'addancin da su Bello Turji kai, wallahi ko kai ka hita bar ma da kasancewa ba da gaske aka wada da su ba. Kasancewa akwai ɗarmun giddi, suna da makarkashiya. Na faɗa muku wa jirgi an ka ɗauko an ka yaɗa ma duniya za a tafi Sokoto, ba a dawowa sai an kama Bello Turji. Jirgin da tahowa ce sun ka zo sun ka sha esin su, sun ka yi komi, sun ka yi rubutu rubutun su, har yau ba su koma dawowa ba, ko allura ba a jefa ba Sakkwato, sun ka wuce wasu. Shikenan an wa mutane ƙarya. Kuma kullun jami'an tsaro abin da aka tura su suna cewa wai rayuwar Bello Turji tana cikin haɗari. Za a'a, Bello Turji manya akwai waɗanda sun ka ɗarme mai gindi. Shi yasa kun ga 'yan siyasa sun yi tsaye cewa sulhu shi an mahita. Shi yasa sun kai tsaye sulhu an mahita. Wallahi magana sulhu 'yan siyasa a ɗauki da ita. Kuma don Allah ka faɗa min wai da wa aka sulhu? Mutanen da na faɗa muku hanya suka tarya, wallahi ko biyo a kama shi a kashe, ka ba da kuɗi, bayan ka ba da kuɗin fansa kuma a kashe ka. Kuma waɗanda aka yi mafi yawa ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace, kowa kashewa suka yi. Amma ku kalla hatta ƙungiyoyin Hillani ba su da wani amfani yanzu cikin wannan.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗin Musulunci Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto, wanda ya yi su ga shugaban ƙasar Najeriya, tare kuma da tona wa 'yan Boko Haram asiri, tare da yadda suka kashe wato dai manyan wato dai babban soja a jihar nan ta Borno Maiduguri, yayin da bayan nan ma kuma da bisani suka zo suka ƙara kashe wato dai ƙaramin sojan bayan sun kashe babban soja. To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, sai mu tara cikin shirin namu na gaba domin sauraron bidiyon ɗayan wato dai Sheikh ɗin malamin addinin Musuluncin, domin shi ma ku ji irin nasu zafafan bayanan. Masu saurare, mu ta lafiya da samu dace, amin summa amin. Na kwara kullum Malam Kusa TV da takar umma.